Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya wata karuwa cikin karuwan Banu Isra'ila, ji ba wanda ya san sunanta, ba sanin sunanka ba sai ka shahara ne yake da fa'ida. Abinda ma aka sani cikin siffarta, karuwa ce, mace ce cikin karuwan Bani Isra'ila, saboda ta zo a rijiya za ta sha ruwa, tagga kare na lallagi yana haushi, tagga yana jin ƙishirwa, ta ce lalle abin da ya koro ni shi ya koro wannan karen. Ta sa takalminta ta sa makaren ruwa ya sha. Wannan tausayin shi da ta gani, sai Allah ya sa ta aljanna, ya yafe mata duk abin da ta yi na zunubi. Ya kake da waɗanda ke aiki ƙasanka? Ya kake da talakawan unguwarku? Ya kake da ɗalibanka? Ya kake da maƙwabtanka? Ya kake da waɗanda kake mu'amala da su? Ya tausayinka yake tsakaninka da su? Mu ji tausayin junanmu, Allah ya ji tausayinmu. Mu yi rahama ga junanmu, Allah ya yi muna rahama. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cikin masu rahama, kuma Allah ya sa mu cikin rahamar shi, Allah ya sa mu cikin aljannar shi, Allah ya yafe muna zunubanmu, Allah ya tattausa zuciyarmu, ya kasance muna jin tausan muminai. Haka annabi yake da sahabbai. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ya kasance masu tausayi tsakaninsu. Wannan ita ce siffar muminai da Allah ya faɗi cikin Qur'ani. Allah ya bamu ita. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka aza su da dubarar da ke amfane su ta amfane mu. Allah ka hana musu yi muna zalunci. Allah ka sa su yi muna mulki wanda in sun tashi gabanka suna iya fidda kansu, ya rabbal alamin. Allah ka ji tausayin malamanmu, ka sa su faɗi gaskiya, ka sa gaskiya a bakin su. Allah ka ji tausayin masu kuɗinmu da 'yan kasuwanmu, ka sa tausayin talakawa a cikinsu. Allah ka ji tausayin mazanmu da matanmu. Allah ka ba mu aljanna.